Da mun ce a zaɓi Dauda ne don a gwada shi a gani, a bar Matawalle, don muna ganin Matawalle bai iya a wannan lokaci. To idan muka duba kuma bisa adalci, kuma abin da yake zahiri, ba abin da yake baɗini ba, ko abin da ake yayatawa ba na zarge-zarge na ƙila suna da tabbas kuma su tabbas, mu aje wannan, mu kalli zahiri kawai. Mu 'yan Zamfara mu kalli zahiri. Yunƙurin da Matawalle ya yi a wajen tabbatar da tsaro a jihar Zamfara ya lullunka Dauda nesa ba kusa ba ga dai ɗan Zamfara kam. Akwai dalilai kamar haka. Na farko, Matawalle lokacin da ya hau gwamna, sai da aka samu muna
To jama'a, assalamu alaikum. Bari in tsaye da ala gafarta malam haka nan domin in yi tsokacin da zan yi akan bayanan malam. Kun san malamai suna da daraja da girma da martaba, sai dai wani lokacin malamai su suke ja dole sai an masu martani ko kuma dole sai an yi tsokaci akan wani abu da za su faɗa. So ala gafarta malam, duk da ba full na samu ku bidiyon da ya ba don yana da tsawo, ya kai minti 9 zuwa 10. So bari in yi tsokaci akan wasu maganganu kaɗan da na tsinta a ciki. Malam ya ce gazawar Matawalle shi ya sa muka ce a gwada Dauda muga ko zai iya. So a nan a bayaninka ka nuna cewa lalle Matawalle ya gaza, shi yasa aka ce a gwada Dauda. Wanda kuma dai duk da gaskiya malam, ban sani ba ko yanzu za a tono mana bidiyon ka, ban taɓa ganin wani bidiyo naka a baya wanda ka ce wa al'umma Matawalle ya gaza a gwada Dauda ba. Hasali baka taɓa yin kira ko yi wa al'umma bayanin cewa a zaɓi Dauda ba, gaskiya ban taɓa ganin shi ba. So amma za a iya sa a ɗora mana shi mu gani. So wannan Allah ya ba mu Dauda, sannan kuma wasu sun yi kira da yawa, wasu kuma sun cewa al'umma ya fi dacewa, kuma al'umma su ma sun yi decision da kansu na ganin irin gazawa da kuma rashin yunƙuri da kasawar da Matawalle ya yi. Al'umma sun ga haka, shi yasa suka yi ƙoƙarin nema ma kansu mafita ta hanyar ƙin zaɓen Matawalle su zaɓi Dauda. So wannan decision ne na al'umma, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara haka domin al'amur kulluhu min indillahi. Sannan sai malam kace Matawalle ya fi Dauda nesa ba kusa ba kan sha'anin tsaro. To malam, ka ba da yunkure-yunkure da Matawalle ya yi akan harkar tsaro, amma baka ba da waɗanda Dauda ya yi ba. Kuma na tabbatar malam, tun da ka san na Matawalle ya kamata ka san na Dauda, ko kuma a'a baka san na Dauda ba, kawai na Matawalle ka sani. So in haka ne, a bi na a faɗa mun, zan sanar da kai ni na Dauda kamar da ka sanar da na Matawalle, saboda ya yi yunkure-yunkure da yawa kuma al'umma sun gani. Sannan malam, ka ce ka yi magana a kan ƙarshen bidiyonka, ka yi magana akan cewa a janye Dauda a zo da Matawalle ko a matsayin active ko kuma a ba Matawalle kantoman da zai ɗaya kula da Zamfara. Mutumin da kuma kace a cikin bidiyo guda fa malam, ala gafarta, kace Matawalle ya gaza shi yasa aka ce kuka ce a gwada Dauda. So kuma yanzu kenan idan an dawo da shi a matsayin active ko kantoma, ala gafarta malam, kenan me zai zo ya muna? Me zai zo ya yi mutumin da ka tabbatar ya gaza? Ala gafarta malam, kamar ka yi waɗancan bayanan kuma ka manta a bidiyo ɗaya ne, kuma ka zo ka ƙara canza wata magana taka da kanka. Ala gafarta malam. So sannan ne ka yi magana kuma malam, ka ce bayan kun ce a gwada Dauda, kun ce Matawalle don ba ku rena yunƙurinsa ba, kun yi addu'a cewa Allah ya bashi wani matsayi sama, wanda mu ba mu ga hakan ba, ba kuma mu tabbatar da hakan ba. Sannan Allah ya ja da ran malam, ƙarshen bidiyon ka rufe da cewa Badaru bai san fitinar tsaro a jiharsa ba, sannan ya kasa komai akan harkar tsaro. Kana roƙo ga shugaban ƙasa a jaye Badaru ya dawo ƙaramin minista, a maida Matawalle babban minista, ko kuma a bawa Badaru wani guri, shi kuma Matawalle ya taking over a matsayin ministan da zai kula da komai, ba ma ƙaramin minista, ya zama babban minista in part. So Allah gafarta malam, mutumin da ya kasa kawo abin da ake so, good result na kai ƙarshen wannan matsala a Zamfara, so ya zai da Najeriya? Sannan a matsayin shi yanzu na ƙaramin minista, Badaru babban minista, malam, wani yunkuri ƙaramin minista ya yi wanda babban minista bai yi ba, wanda zai nuna lalle ya kamata ma duba ta cewa ya kamata Matawalle ya zama babban minista, Shi kuma Badaru a jaye shi. So baka ba da hujja ba. Kuma malam, ku kuke karantar da mu abubuwan da Alkur'ani da hadisai suka zo da su, sannan ku kuke nuna mana Allah akan wasu abubuwa. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. So kuma ba mu ga hujjojin ba. So sannan kenan da kace a dara Matawalle Zamfara, malam, mutumin da ya har ya gama, idan nasiha za ka yi malam, har Matawalle ya gama duk yunkurin da kace ya tafi ya bar Zamfara da matsalar tsaron, bai kai ƙarshen ta ba. Dauda kuma yanzu ko rabi bai yi ba a cikin abin da Matawalle ya yi. Kaga kenan sai ka mishi nasiha ka kuma ba da shawarwari, wataƙila za a samu damar kai ƙarshe. Allah ya samu dace.